Tun da jimawa ana ba da wani labari, shin ya inganta ko bai inganta ba, wallahu a'lam, cewa wani ɗan sanda ya tare wani ɗan acaɓa, sannan ya nemi ya kai shi ofishin 'yan sanda. Sai dai suna dira sai ɗan sandan ya ram da wannan ɗan acaɓa ya ce, "Na kama ka." Abin lura, ɗan sandan ya so ya kama wannan ɗan acaɓa bisa wani laifi da ya ga ya aikata, sai dai bai sanar da shi laifin da ya aikata ba. Ya yaudare shi da cewa ya kai shi caji ofis. Sai dai lokacin da ya kai shi ofishin 'yan sanda sai ya riƙe shi ram ya ce, "Na kama ka." Wataƙila a lokacin ne yake ƙoƙarin gaya masa laifin da ya aikata. Take a nan wannan ɗan acaɓa ya ɗora hannu a ka ya kurma ihu, mutane suka yi ca, me ya faru? Yake cewa ya zagi Annabi, ya zagi Annabi. Nan mutane suka rumdugu suka rufe wannan ɗan sanda da duka, da ƙyar wannan ɗan sanda ɗin ya sha. Idan har wannan labari ya inganta, tabbas hujja ne akan cewa daga cikin mutane akwai waɗanda suke wa wasu ƙazafi da cewa sun zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, su janyo da ke su ba da haƙƙi ba, ko ma hakan ya bayi ga an kashe su. Duk da kasancewar da yawa daga cikin waɗanda suke cin duka ko ma a kashe su har lahira, mutane ba sa yi musu hakan har sai sun ji wannan furuci daga bakin su. Kaɗan ne ake iya samun wannan kuskuren in har wannan labarin ya tabbata. Sheikh Awwal Mai Shago, Khalifan Sheikh Awwal Albani Zaria, ya ba da labarin wani abu da ya faru a wata tashar mota tsakanin Malam Awwal Albani Zaria da wani mutum wanda ya je ya taɓa nonon wata Kirista da sunan yana karanta rubutun da aka rubuta a gaban rigarta, wanda ƙarshe hakan ya bayi ga wannan matar ta furta wasu kalamai da shi mutumin ya yi da'awar cewa ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ƙarshe kuma Malam Awwal Albani ya wanke wannan mutum da mari. Malam Awwal Mai Shago ya fito da wannan bidiyo, tsohon bidiyo ne, ba bidiyo ne da aka yi shi yau ba, kamar malam yana so ya fito da shi tun gabanin wasu daga cikin magautansa su fito da shi game da abin da ya faru akan batun Deborah a yanzu. Yana mai bada dalili akan dalilan da yasa yayi waccan magana shine akwai waɗanda suke faɗin hakan ba tare da ya tabbata an yi zagin ba. Shi ko dama addinin Musulunci magana ce, addini ne na adalci, addini ne da ba a gina shi akan zalunci. In an samu wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to fa tabbas ya cancanci a kashe shi kamar da addini ya tanada. In ko bai zaga ba, wani ya faɗi wata kalma ya ce wani ya zagi Annabi ba tare da ya zaga ba, to shi mai furucin shine ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa su ma zagi Allah. Gano wannan? Da yawa wasu ko suke jafa kafirai suna zagin Annabi fa. Ina gamo gaskiya, da za a yi bincike, Albani Allah ya gafarta mai ya taɓa ba mu labari cewa a tashar motar Sokoto ya je tasha zai shiga mota, sai ga wata yarinya tana tallan fiye wata, ta sa irin T-shirt ɗin nan, a jikin T-shirt ɗin an rubuta "I love Jesus." Sai wani irin wanda suke zuba mutane a cikin mota, me ake ce masu? Yan kamushu, irin matasan nan marasa kan gado da saiti, wai ya yaƙi da jahilci, amma sai zo da salo na iskanci, sai yana danna mata nonanta haka, wai na karanta "I love Jesus", sai ta zage shi. Kun gano wannan da kyau ko? A in har kana son ka karanta "I love Jesus" ko "I love you Jesus" ko ma menene, sai ka taba ta? Ka tsaya daga can ka karanta mana. Yana zagin, tana zagin shi, sai ya sa hannu a kai ce la ilaha illallah, ta zagi manzan Allah. Kan kai haka na can masu shan koko sun taso, masu cin kaza, kawai sai za a bige ta, ta zagi manzan Allah. To tambaya nan, waye manzan Allah? Shi dai malam ya ji wa ta zaga shi, kuma waye jawo zagin? Saddu zari'a na katta zage shi shine kai taɓa ta. Mun gano wannan da kyau ku? Sai ta zagai, sai ce wai an zagi manzan Allah. Ai malam kankace kobo ya durko daga cikin mota, ya sa hannu ya yanke shi da mari, ya ce kai ne manzan Allah? Sai jama'a sai suka natsu, sai ce ga abin da ya yi, ga abin da ta faɗa. Sai koma gefe kuma sai fara gefe fara kan. Yanzu dan Allah akan wannan al'amarin sai ya halartar da jinin baiwar Allah da bata ci ba bata sha ba. Da wasu ma jama'a a bisa ai ta kashewa ana ƙona dukiyoyinsu.
Saddu zari'a na wannan abin kai ya faru, to wannan ɗanyen aikin kar a yi. Mun gano wannan da kyau ko? To amma da yawa fa haka yake yi. Inyamur ne ke bin mutum bashi, inyamurin zai ga wancan ya riƙe shi gam, ya ce ba inda za ka sai ka ban kuɗi na. Kawai sai ce la ilaha illallah, Allahu akbar, ya zagi manzan Allah. Zai duba inyamur da duka da kuɗin inyamur kuma a kashe shi. Saboda mutane ba sa binciken me ya faru. Da yana zuwa sai a ce to ku tsaya, kai an ce ka zagi manzan Allah, tukuna ma sai ce waye manzan Allah, shi bai san shi ba. Sai ce wannan ne manzan Allah, ce kuɗi na ya ci. Kun gano wannan da kyau ko? Kuɗi na ya ci, na ce ya bani, ya hana ni, na riƙe shi, wasu ce na zagi manzan Allah, ni ba ma san manzan Allah ba. To a lokacin da kamata ya sai ku shesheka mai mari, a kai shi gidan yara a ɗaure shi wata 6, sannan a je a sai da kayan shi a biya inyamur kuɗin shi. Yanzu har an kai saboda shegantaka na mutanenmu, idan ka je shagon inyamur za ka sai kaya, in za a ansa bashi aka ce insha Allah, sai ce a'a, ba zai bayar ba. Amma da Bahaushe ya ce insha Allah, sai inyamur ce ya yadda. Saboda masu insha Allahun da na gaskiya in sun faɗa cikawa suke yi. Amma yanzu mutum yana son ma ya saba alkawari ko ya cuce ka, sai ce me? Kuma ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah ya zama kariya ga rantsuwanku. Kun san ba za ku yi abu sai ku ce Allah ya shigo ciki. Ana yin abubuwa iri-iri na ɓanna irin wannan, sai dai kawai Allah ya kiyaye. Iri-iri. Mun fahimci wannan. Akwai student a Poland nan a wata shekara da sai da muka shiga muka fita, sannan yarinyar nan ba ka rabu da ita. Wani yaro ne yake bala'in santa cikin yaran musulminmu, ita kuma a duniya ba wanda ta tsana irin shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ba mutum ne kirki ba ne, kafira ce yar iska. Kawai shi kenan sai je sai haɗo abokan shi, sai ce ta zagi annabi. Ita kuma a Kano ta girma, ta san waye annabi, kuma ta san hukuncin zagin annabi, ta san matsayin annabi a duniyar musulmi ga duk wanda ya zage shi. To ana wannan ɗaya daga ciki sai ce a'a, kan mu mata wannan sharrin cin da bata zage shi ba, to da Allah mu bar maganan nan. Sai ce ina, ai sai mun ci ubanta. Ta ci ubanta, eh shi kenan. Aka yi haka sai suka zo sai suka gaya ma Amir na wannan lokacin. Amir ya miƙe ya jawabi a masallaci ya tsima jama'a. Kaga in ja'a kun fasikun bi na ba'in fata bayyanu, an shallake wannan. Wannan ayan ya soke ta a cikin Qur'anin shi. Kun gane? Ina zaune a shago na sai yarinyar ta zo. An kawo ta wasu 'yan mata guda biyu. Ɗaya daga cikin 'yan matan to akwai saurayin da cikin waɗanda suke wancan mitin ɗin. Kun gano wannan? Sai ta gaya mata cewa ai ga abin da suka shirya za su yi. Mun gano wannan? To sai take cewa anya kwai wannan aiki. Sai ta gaya mata cewa ni kuma Amir ɗin ɗalibi na ne. Suka same ni, sai na aika a kira Amir. Ashe da asuba Amir har ya riga ya gama fitar da maganganu tsaf, ana jiran sai an yi azahar za a kaddamar da jihadin Allah. Kai Allah ustazai, sai dai Allah ya gafarta muku. Na ce ka bincike ustaz? Ya ce wallahi ga wanda suka gaya mai. Na ce su waye? Aka ja a kira su. Na ce kunan kun sa annabi? Eh, ai ni na ji ta zage shi. Sai na ɗauko Ƙur'ani mai fassarar Hausa na Malam Abubakar Gumi, irin huƙeƙen nan. Na shi duk alola.
Suka yi alola, sai na ba ɗaya daga ciki, don an nuna min wanda shi ya ji zagin, sauran shaidu ne. Sai na ba shaida na farko, na ce rantse da Allah, kai kaji ta zagi annabi. Ya ce ga wanda ya ji. Ya ce ko ba gefe. Sai na ba da biyu. Ya ce a ai shi ya rantse. Kun gano wannan? Yariyan tana gidanmu, na sa ta fito ita da ƙawayenta guda biyu. Na ce ƙawayen musulmi su je su alula, suka yi alula, na ba su Kur'ani, ce su rantse ƙarya ne, ba da zagi annabi ba, suka rantse. Na ce kuma sai ko rantse ne masu na maguza, ce don ubanku. To shine sai wance ce a malam gaskiya yana son ta ne, ba ta son shi. Kawai ya kira mu ya ce mu shirya mu ce ta zagi annabi. Ya ce to Amerika gani yanzu waɗannan 'yan iskan. Na ce kana neman ta aurenta za ka yi? A nan ne muka ji magana ta fito. Shi ba ma ya yi a haka don a kashe ta ba ne, ya yi ne don a firgita ta, in ta tsorata sai ta ba da kanta. Wannan abu inda da shari'ar musulunci ba abin da zai hana wannan ba a mai hukuncin zagin annabi ba. Kun gano wannan? Wannan yarinyan sai daga baya nake jin labari ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakuna ne masu wuƙa na ɗaya yake nemanta, kuma yanzu haka ya aure ta, kuma arniya ce a yadda labari yake zuwa mun. Amma ban sani ba ko ta musulunta yanzu. Ya ce in sai kuka kashe ta, sai ya ji labari a wancan lokacin da ake mulki irin wancan, in aka turo jami'an tsaro kuna tsammana ko wanda zai sha? Eh, saboda son zuciya, sadda zari'a na waɗannan abubuwan dukkan a bari su yi su faru. Yanzu ana cewa yara suna lalacewa wajen talla, sadda zari'an kasu lalace, kara ɗora musu talla a ƙurar talaucin. Kuma ni ban taɓa ganin yar talla ta yi kuɗi ba. In kuma akwai ga yaman wace ce? Allah ya tsare mana imaninmu.
To bisa waɗannan kalamai na malam, bai dace ba kuma bai halatta ba, kuma zalunci ne mutum bai zagi annabi ba kai masa ƙazafi da cewa ya zagi annabi saboda baka so ka biya shi kuɗi ko kuma saboda kasancewar wani ya nuso kawai saboda ta ƙi shi sai mata wannan ƙazafi. Wannan kuskure ne, amma kuma in ya tabbata ta zaga kamar yadda Deborah ya tabbata ta zaga, to wajibi ne a kashe shi. Ko musulmi ya zagi kafiri ko ya zagi addininsa ko ya soki addininsa ko da ya faɗi wata kalma mai kaushi game da addininsa wacce za ta bayi ga shi kuma ya izgilanci ko ya zagi addinin musulunci, wannan bai halatta ba, kuskure ne mai girma. Tabbas addinin musulunci ya hana mu zagin ababen bautar kafirai, ya hana mu kutsawa a cikin addininsu da wasu kalamai miyagu waɗanda watakila za su iya bayuwa ga su izgilanci ga namu addinin. Idan har wani ya furta wasu kalamai da suka sa ƙarshe wannan kirista ya harzuka ya zagi annabi, to fa duk abin da ya biyo bayan na zunubi zai iya shafar shi wannan, kuma mu iya cewa shine sila. Kamar wani mutum ne mai hankali ya riƙa tsokalar wani mahaukaci, shi kuma mahaukacin ya riƙa furta wasu kalamai na saɓon Allah, kaga alhaki akan mai hankalin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.